Daga cikin irin wannan hanyoyi ko kuma waɗannan siffofi da ya kamata a ce matasa sun yi riko da su, bisa yadda malamai suke ambata mana kuma suke rubutawa a cikin wallafe-wallafensa, na ɗauko mana guda 12 kacal, ba don iya su ba ne ba, sai don a iya fahimta ta sun fi raguwar muhimmanci. Sifa ta farko da ya kamata a ce kowanne matashi ya siffanta da ita domin ya ga cewa ya cimma abin da ya sa a gaba na rayuwa, ya amfana da wannan dama da Allah ya bashi, tunda yake mu musulmai ne, to abu na farko shine ya zamanto mutum yana da cikakken imani wanda yake zamantowa yana haska mishi rayuwarsa, wanda yake zamantowa yana jan shi tiryan tiryan ya kai shi zuwa ga abin da yake na alkhairi, wanda yake zamantowa katanga da kange shi tsakanin shi da abin da yake na sharri idan ya tunkaro sa. In fitina ta taso, to kana da cikakken imani ga Allah Maɗaukakin sarki da zai zamanto ya baka kariya, bisa taimakon Allah ba za ka faɗa cikin wannan. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, inna mu'minuna amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah. Sanu dai muminai, waɗanda suke muminai na gaskiya, muminai na haƙiƙa, su ne waɗanda suka yi imani da Allah Maɗaukakin sarki, suka yi imani da manzannin Allah Maɗaukakin sarki, da saƙon da manzo ya so da shi, suka lam yartabu, ba su yi digirgire ba, ba su yi tsintan wani abu sun bari ba, ba su yi shakka ba, imani suke yi na haƙiƙa na gaske, wanda yake nuna cewa ɗan adam lallai ya yarda da Allah Maɗaukakin sarki, kuma abin duk da addini ya zo da shi zai yarda da shi, abin da addini ya ce ya kauce zai kauce a kansa. Shin yaya imani na yake da Allah Maɗaukakin sarki? Wannan imanin da nake da'awar ina da shi yana zamanto min fitila da jagora a cikin rayuwata, ko kuma kawai ina faɗansa ne a baki, ‘yar wata ƙaramar guguwa ta so zan sauka daga shoulder kawai in tafi wani abun daban, sai daga baya kuma sai in dawo in ce ga zance ga magana? Lallai akwai buƙatar kowane matashi ya yi ƙoƙarin ya karanta kansa, ya ji cewa yaya ƙarfin imaninsa yake da Allah Maɗaukakin sarki. Malam ɗazu ya ba mu ƙissar Annabi Ibrahim alaihi salam lokacin da ya yi yunƙurin ya kawar da waɗannan gumaka ɗin da al'ummarsa ya buɗe ido ya gani suna bauta mawa. Da ya yi wannan yunƙuri ɗin, a wane shekaru yake, a wane mataki yake, me suka ce? Qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Mun ji wani matashi yana ambatar su, ba fa tsoho ba, ba dattijo ba, matashi. Wannan ƙarfin imanin da yake da shi a cikin zuciyar shi ya ba shi damar cewa sai ya yaƙi wannan abin da ya buɗe ido ya ga al'ummar shi suna yi, wanda ya tabbatar da cewa wannan abin ba daidai ba. Malamai masu tafsiri suna faɗin cewa lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya zo da ayarsa da Allah madaukakin sarki ya zo gaban Fir'auna, Fir'auna ya kira taron matsafa da suka zo, wanda har abin da ya faru ya faru na cewa Allah ya ba ma Annabi Musa galaba a kansa. Da suka yi imani, malamai suka ce galibin waɗannan mutane da suke masu sihirin na a lokaci galibin su matasa ne. Amma ƙarfin mulkin Fir'auna da ƙarfin zaluncinsa da bushewar zuciyarsa bai sa sun gagara nuna imaninsu ba. Da ya ce musu, qala amantum lahu qabla an adhana lakum innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr fala uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin wa la usallibannakum fi juzu'in nakhli wa la ta'lamunna ayyuna ashaddu adhaban wa abqa. Duk wannan jerin azabobin da ya lissafo cewa zai musu, amma me suka ce? Qalu lan nu'thiraka ala ma ja'ana min al-bayyinati wallazi fatarana faqdi ma anta qad. Mun yadda da abin da muka yi imani da shi. Duk wannan tsoratarwar taka da wannan barazanar da wannan alƙawuran na zaka azabtar da mu kai kaza, ba za su samu kauce daga kan abin da muke ba. Kisar Ashabul Kahf, yanda Allah ya ba mu labarin su, wal fityatu ila al-kahf, ne guda bakwai da suka yi imani, suka a cikin yanayin gari ko inda suke zaune da imaninsu ya zamanto abu ne baƙo a cikin wannan al'umma, amma ƙarfin zuciyarsu da ƙarfin imaninsu ya ba su abin da ya ba su na falala. Gashi Allah Maɗaukakin sarki ya wanzar da ambatonsu har yanzu muna yi a cikin Alƙur'ani. Su waye suka yi wannan? Matasa. Da haka lallai mutum yana buƙatar a matsayin shi na matashi kullum ya zamanto yana bincikar ya matakin imani na yake da Allah Maɗaukakin sarki, domin wannan shine mataki na farko na nasara da ɗan adam zai taka a kan shi, musamman a wannan mataki na samartaka. Buƙatar matashi ya sanya ikhlasi a cikin ayyukansa. In an ce ikhlasi, kar mu ɗauka kaɗai muna magana fa akan abin da ya shafi ibada ne ta addini. Wannan dama mun yi imani, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ddin. Wannan abu ne sananne, ikhlasin ka a ɓangaren addini abu ne da lallai ake buƙatar mutum ya zamanto ya zage dantse gurin tabbatar da shi. Babu riya, babu sum'a, babu kaza, babu kaza cikin abin da yake zai iya taɓa ingancin ikhlasin ka.
Amma muna magana ne akan ikhlasi akan duk mas'uliyar da aka ɗora maka. Ka zamanto mai riƙon amana, mai tsantsanta aikinka, baka da ha'inci. Duk matashin da ya zamanto yana gwama ayyukansa da ha'inci, to ba zai kai inda yake tunanin zai kai ba a nasarar rayuwa, kowane irin aiki. Kuma wannan aikin ko da wa kake yi, ko a sector ɗin gwamnati kake aiki, ko a private sector kake yin aiki, ko a ƙarƙashin alhaji kake a kasuwa, ko ma a menene, ana buƙatar ka zamanto mai tsantsanta aikinka, mai tsaftace shi. Kar ka zamo mai ha'inci, kar ka zamanto mai cin dunduniyar mutane, kar ka zamanto wanda za a haɗa kai da kai a ƙulla makida, a zari kuɗin gwamnati, a zari kuɗin oga, a yi kaza, a yi kaza. Kar ka zamo wannan. In ka yi irin wannan ɗabi'ar, to ka taka wa kanka da kanka hanya da ba za ta kai ka zuwa ga nasara wadda take mai ɗorewa ba. Shi sa lokacin da aka zo wa da Sayyidina Umar radiyallahu anhu, aka kawo mishi lokacin daga cikin ganima da aka samu a Kisra lokacin bayan an yi fathinta, da aka kawo mishi wannan daga cikin ganimun da aka wani abu wanda yake mai tsada ne daga fadar Kisra aka ciro sa. Wannan abu abu ne mai kima. Idan ban manta ba, a labarin an ce ko dai takobi ko kuma kambe da suke dorawa a kansu na sarauta. Sai yayi mamaki, yayi shiru, su waye suka kawo wannan? Aka nuna mishi wasu matasa. Suke cewa, yanzu kuka ɗauko wannan abu mai daraja, mai kima, kuka kawo min, lallai waɗannan matasa ne masu tsantsanta aikinsu, lallai waɗannan matasa ne waɗanda suke nagartattu da addini yake alfahari da ire-irensu. Sai Sayyidina Ali radiyallahu anhu sai yake cewa da shi, ka tsantsanta aikinka ne, ka yi ikhlasi a aikinka, shi isa ra'iyyarka suka bi ka akan wannan tarbiyya ne. Da haka dai abin da nake so in ce mana shine lallai al'ummar mu tana buƙatar matasa waɗanda suke da gaske a gurin tsantsanta ayyukansu da aka sa su a kai, ko ƙanana ko manya. Matasa wanda za su yi aiki wanda yake mai tsafta, nagartacce, babu ha'inci, ko da ko aikin sa kai ne, ko da sana'a ce ta sa kai, a san cewa abin nan da kike saidawa babu ha'inci a ciki, abin nan da kake saudawa babu algus, babu tauye mudu, babu cinikin abin da za a yi cinikanta daban, abin da za ka tura wa mutum daban, yan online business, abin da za ki haska mata hoto daban, abin da za ki aika mata daban. Kin ɗauki wannan, duk kin yi mataki ne na da za ki dakushe kanki daga zuwa ga kan nasara da ake so ki samu. Abu na uku shine lallai ya zamanto mutum yana aiki, aiki na gaske. Na'am, mu al'umma ce ta aiki. Allah madaukakin sarki, idan muka duba ayoyinsa a cikin Alƙur'ani, za mu ga illal ladina amanu wa amilus salihat, alladina amanu wa amilus, ashe aiki, aiki, al'umma ce ta aiki, ba al'umma bace ta bacci, ba al'umma bace ta kawai mu nemi mu zauna a ƙarƙashin bishiya kawai muna hira muna ƙirga motocin mutane suna wucewa. Ba al'umma bace kawai da zaki je gidan biki ki share ki zauna ki ta mai da yadda aka yi tun safe har dare ba ki da aikin yi. Ba irin wannan al'umman muke so ba. Muna son al'umma mai aiki, al'umma wadda take intaji ala ardil waqi', ma'ana mutanen da za su zo su kawo wasu abubuwa na ci gaba da al'umma za ta amfana da su wanda yake a zahiri. Muna buƙatar matasa wanda za su yi amfani da ƙwaƙwalansu da basirarsu a mataki daban-daban, a ɓangarori daban-daban na rayuwa. Addinin Musulunci ba gidajen addini ba ne ba, ba wai ana nufin kaɗai sai ran da kace sannan ka amfanar da addini ba. A'a, a tarbiyyarka ta addini ana buƙatar mu samu likitoci, muna buƙatar mu samu 'yan kasuwa, muna buƙatar mu samu ma'aikatan gwamnati, muna buƙatar mu samu dukkanin wasu ɓangarori, amma waɗanda suke da tarbiyya ta addini sai su zamanto jakadun addini a inda suke, su zamanto waɗanda idan al'umma wadda take ba ta musulmi ba ta kalle su za ta ce, kai, madalla da tarbiyyar addinin Musulunci, madalla da matasan musulmai. Yanda in an tashi ana magana ba za a dinga kiran wasu ɓangarori na ci gaban rayuwa mu an ban mu a baya ba, muna tunanin ba mu da wakilci a irin wannan guraren. A'a, muna son al'umma wadda take kullum idan ta tashi to aiki ne a gabanta. Me za ta yi ta cimma wasu abubuwa na rayuwa, wasu matakai na rayuwa, wasu ɓangarori, wani ci gaba duk inda yake ya zo, to in dai bai ci karo da abin da addini ya zo da shi ba, to mu koma zuwa ga wannan ɓangare, mu ma mu samu wakilci a wannan gurin domin duniya ta tafi da mu, kar mu zamanto an ban mu a baya. Allah madaukakin sarki yake cewa ga manzansa, fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Idan ka kammala sai ka huta, sai kuma ka koma ka ci gaba da yi. Wannan a ɓangaren ibada kuma, wanda wannan ka'ida ce a rayuwa. Ka yi aiki, ka yi aiki, ka numfasa, ka huta, ka kuma koma. Wannan shine tarbiyyar da Allah madaukakin sarki ya ɗora al'umma a kai. Amma na aiki ɗan kaɗan kaɗan zan dawo in zo in zauna in ce shi kenan ni na gaji, ni kaza ne. Ba wannan al'umman muke buƙata ba, nahnu ummat amal. Abu na huɗu shine lallai muna buƙatar mu samu matasa waɗanda suke da sifa ta jajircewa, sifa Ta mazantaka. In an ce mazantaka, ba wai kar ku ɗauka da maza kaɗai nake yi, har mata muna buƙatar jarumai wanda za su dage akan fannonin da suka sa a gabansu.